Tashar Kundin Shahara.
To ai dama duk wanda kaga ya samu ɗaukaka ko ma akan menene, idan ka bincika za ka samu wani ko wata da ya ko ta taimaka wajen samun wannan ɗaukaka.
Da kai har abada.
Shi dai jarumi Adam A. Zango tun farkon shigarsa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ya fara ne da sana'ar buga kiɗa a studio, inda yake yi wa mawaƙa aiki idan za su yi waƙa.
Mini gare ki ba zan ci amana ba. Jiya na so.
Bayan aikin sarrafa kiɗoɗi da jarumin ya yi, daga bisani kuma cikin ikon Allah sai ya tsunduma cikin harkar rubuta waƙa da rerawa, wato dai shi ma ya zama mawaƙi.
Har abada.
Ba zancen rabuwa da ni da kai har abada.
Daga ƙarshe kuma jarumin ya samu damar fara fitowa a cikin fina-finai, wanda kuma har yanzu yana kan dukkan abubuwan nan da muka gaya muku a baya, wato yin kiɗa da waƙa da kuma fitowa a fina-finai.
Mai sarrafa soyayya ya kulla kuma babbar gaba.
Sai dai saboda tarin ayyuka, yanzu jarumin baya samun damar buga kiɗoɗi kamar yadda ya yi a baya, amma har yanzu yana nan ana damawa da shi a cikin harkar waƙa da kuma fitowa a fina-finai.
Ba maganar rabuwa da ni da ke har abada.
Hakika yawancin mutane idan suka samu ɗaukaka, za ku ga suna jin kunyar bayyana mutanen da suka koyar da su ko kuma waɗanda suka zama silar ɗaukakar tasu. Sai dai ba duka mutane suka taru suka zama ɗaya ba, akwai waɗanda wannan ba halinsu ba ne.
Burina ki zama halak ba da haramun ba.
To yau dai jarumin wato Adam A. Zango ya feɗe biri har wutsiya, inda ya bayyana sunayen mutanen da suka bashi gudunmawa har Allah ya ɗaukaka shi.
Ba zai gaji ba har abada.
Jarumin ya bayyana sunan wanda ya fara koya mai sarrafa kiɗa a studio, da wanda ya fara koya mai waƙa, da kuma wanda ya kasance mai gidansa a ɓangaren fina-finai. Bari dai ku ji wannan bayanin kai tsaye daga bakin jarumin.
Akwai waƙoƙinka ko in ce akwai wata waƙarka da ka taɓa yi da daɗewa wanda ka ambaci wasu mutane a matsayin kamar iyayen gidanka, wasu abubuwa na fanni daban-daban da kake yi, ko ba haka ba?
Na'am.
Kusan a yanzu a zamanin yanzu kusan mun rasa irin wayannan abubuwan daga mawaƙan da suke tasowa. Zaka ga ana hira da mutum a gidan rediyo, idan an ce waye mai gidanka, sai ya ce ai kawai shigowa ne masana'antar, kawai in faɗa nan in faɗa nan, sai ka ce masana'antar ba kowa, ya faɗa nan ya faɗa nan, kawai ya tsinci kansa inda yake. Wanda kuma me wayanda suka dafa mai, kamar yadda kai magana akan matakala, duk suna jin shi ba. Ba zai ambaci kowa a gidan rediyo ko TV ba, sai ya kwashi credit gaba ɗaya ya ba a kansa ko kuma waɗanda suke tare da shi yanzu da yake ganin gabansa.
Eh to, wannan duk kowaye shi ya faɗa, kowaye shi ƙarya yake yi. Girman kai ne da nuna isa fahari. Amma kowaye ya faɗa, kowaye ya faɗa, duk wanda ya ce bai da uban gida to shege ne. Ka san shege?
Na industry kenan.
Yawa, a'a, ɗan da ba shi da, ba san mahaifin shi ba. A titi aka haife shi ko kuma maman shi ta haife shi amma ba san waye uban shi ba saboda ba ta da aure. Kaga shege ke. To da haka duk mutum da ya ma ya shigo harkan nan wai buga buga da can ya tashi kai zama star kawai kaza, ai ƙarya yake. Ba wanda ba da uban gida. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya azarta mutum da mutum. Da haka dole sai ka dafa wani zaka babu wani abu ba za ka dafa ba, za ka je ko ina ba, iyawarka ba za ta kai ka ba wallahi. Sai dai watakila mutum ya zo da ya tafi can ya dan koyi wani abu, ya tafi can ya koyi wani abu, ba mutum ɗaya ba ne ya ajiye shi wuri ɗaya koya masa ɗan ce mai gidansa ba. Amma idan mutum ya koya maka ya ce ga kaga waƙa ga yadda ake fitar da karin waƙa, ake kafiya, ka ce kaza kaza kaza, idan ka koya ka iya kai amfani da shi, ya zama mai gidanka.
Ko iya wannan yayi maka.
Ko iya wannan yi maka ya zama mai gidanka, saboda baka iya ba ya koya maka. Wanda baka iya ba ya koya maka malamin ka ne.
Haka ne.
Don haka babu wani na sha ni ma ina jin ina kallon su a TV, gidan rediyo, kowa sai ka je ya fito, ni ban yi waƙa ba, ai ni ban ai kai da waƙa, ni ban da uban gida, da kuɗi na na shigo na iya waƙa, ni ban da. Ƙarya suke yi. Girman kai da alfahari da ba sa son su faɗa wa duniya wanda ya koya musu ko kuma wanda ya ɗauke su a wanda yake har suka iya abun, suna ganin abun kunya ne su kira sunan shi a cikin interview su ce shi ya koya musu. Suna gani kamar a wannan da yake tafiya kamar a ce yau mahaifinka kuturu ne, mahaifina, let's say mahaifina kuturu ne, Sai aka tambaye ni waye babanka kaza da ya yake kaza, kawai sai in ce ai ni ba ni da baba, babana ya mutu kuma yana da rai. Amma saboda kuturu ne, ina gudun kada in faɗa a raina. Ko saboda mamana mahaukaciya ce, ai tana taɓin hankali, ba ni ba ni da uwata ta rasu. Wannan yasa nake faɗa, nake ƙara faɗa a ɓangaren duk ayyukan da na yi, wanda ya koya min yadda ake rubuta waƙa, ko kuma in ce wanda nake saurare, Billy O, wanda nake cewa ya koya min waƙa.
Billy O kenan ko?
Billy O shi ya koya min waƙa. Ni da Billy O ba mu zauna da shi a guri ya ce min haka za ka rubuta waƙa, in kai kaza kaza ba, bai nuna min ba. Amma duk sanda yake rubutun waƙa, ina wurin ina kallon yadda yake, ya goge, ya sake rubuta, ya goge. Sometimes ma idan Billy O ya tashi rubutun waƙa, sai ya rubuta kafiyan waƙoƙi a ƙarshe. Salo, solo, allo, bulo, kafiyoyin kenan, sannan ya dawo ya dora ba kaza da kaza, kaza da kaza, solo kaza da kaza da kaza. A gurin shi na gani, na san yadda ake, da haka shi ya koya min ba wani ba. Ibrahim Danko shi ya koya min kiɗa. Kuma Ibrahim Danko bai taɓa zaunar da ni a gaban keyboard ya ce danna nan, ka latsa nan shine zai zo kiɗa. Can zai yi, za ka yi quantize, can za ka yi kaza, can za ka yi kaza, can za ka yi kaza. Bai taɓa zauna da ni a gaban keyboard ya koya min ba. Amma shi nake kallo yau da gobe. Yau da gobe nake gani, nake gani har na iya. Kuma har na dawo yau nake alfahari da shi, kuma in kira sunansa in gaya masa.
Haka.
Abin da Danko ya koya min shine kwamfuta. Idan ya gama kiɗansa ya zuba a kwamfuta, ni nake zama in ɗauki mawaƙan a waƙa a wannan lokacin, musamman mawaƙan 'yan siyasa. 'Yan fim bai cika tafiya ya bar ni da su ba saboda waƙar fim ne minti. Kuma 'yan siyasa awanni ne, kuma iya zama ina zauna ɗauke su, na gama in ce masa na gama, ya zo ya mixing ya cire musu. Da haka ni a guri na waɗannan su ne uban gida, iyayen gidana. Idan ka dawo ɓangaren wanda ya kawo ni jihar Kano a matsayin Adamu Zango har yau na zama haka, shine Salisu Ma'azu. Duka waɗannan mutanen na fi su rufin asiri na abin duniya. Kunyar duniya kunya za ka kira sunan su idan na fi su rufin asiri. Kar mutane suna kuskure, idan ka fi mutum rufin asiri, akwai abin da yake da shi ba ka da.
Akwai?
Akwai abin da kake da shi ba, akwai abin da shi yake da shi da ba ka da shi.
Haka.
Yawwa, zaka kowa yana da wani abu da ya kware, ko a bayan ido, ko a bayan kamara, ko kuma a wani ɓangaren wanda kai baka san ma bai wata, amma wannan ɓangaren kai kana ikirarin cewa kafi.
Gaskiya ne.
Da na dawo, da na shigo harkar nan, ni na fara yi wa kaina fim da kaina. Babu wanda ya ɗauki ɗinsa guda ya ce kai ne jarumi. Ni na fara ɗaukar fim ɗina na ba kaina jarumi. Amma da na tashi faɗan iyayen gidana, na saka Najasi SB Jakara. Najasi yana ɗaya daga cikin fina-finai a wannan lokacin ba tare da ya tsaya tunanin wannan a yaushe sabon jarumi ne, kar in yi asara. Ali Nuhu ya ɗauke ni ya saka ni a cikin fim ɗinsa, shi ma bai yi tunanin sabo ba ne ni. Wani fim ɗin Ahmad S. Nuhu Zabari, Ali ne ya saka ni ya kuma ya yi directing ɗin fim. Bauni, marigayi Bauni yana ɗaya daga cikin wanda a lokacin ban kai wanda zan kai an yi casting ɗin fim wai an ce Adamu Zango ba ne, ana jin irin shegen jarumin nan. Ban kai ba wannan lokacin, amma suka ɗauke ni suka saka ni. Don haka babu wani dalili da za a zo ko maye nake yi a ce waye uban gidana in kasa kiran sunan waɗannan mutanen. Don haka duk mutanenmu mawaƙa, 'yan fim da sauransu, ya kamata mu yi hankali. Idan muka yi hankali wajen ganin cewa mu daina yin butulci akan waɗanda suka yi mana wani abu a baya, mu ba su credit ɗinsu. Ba su ce ka ba su kuɗi ba, ba su ce ka ba su wani abu, babu wani taimako, credit kawai. Wani shi koya mun kawai sai ya zama aiki, kana jin kunya ko kuma kana ganin abun kunya ne a gurinka. No, ba daidai ba ne haka. Wannan gaskiya ke.
Gaskiya ne. To, da kai wannan magana cewa a dinga ba wa mawaƙa da kuma 'yan fim ko kuma duk wani mutum ma dai da ya taimaka maka ka taka wani matsayi a rayuwa. Idan ka kai Wannan matsayin wanda ba lallai ba ne ba tana yi da shi a lokacin da kai take yi. To adalcin da zaka iya mai a wannan lokacin shine ka bashi credit domin duniya ta san cewa akwai dan gudunmawarsa kafin ka kai inda ka kai, ko ba haka ba?
Good, haka.
To wannan sai ya kawo ni wani gaba da daman na jima ina so mai magana a kai game da matasan mawaka masu tasowa da kuma 'yan fim wanda suke korafin cewa manya ba sa ba su dama yanda ya kamata. Ina fatan kana tare da ni.
Ina jin ka.
Sai nake ganin kamar abin nan ne da Malam Bahaushe yake cewa idan maciji ya sare ka, idan ka ga bakin zare sai ka gudu, ko ba haka ba? Sai nake ganin kamar su manyan sun ga irin abubuwan da su na baya suka yi, shi yasa ba sa so su ja na yanzu jiki. Ko kuma kana tunanin wannan baya ɗaya daga cikin dalilan da yasa ƙananan mawaka suke korafin cewa manya ba sa tallafa musu yadda ya kamata, kama daga signing ɗinsu ko collaboration ko kuma posting abinsu a social media handle ɗinsu, tunda su suna da large followers, ko kuma dai wani jansu a jiki, tunda arewa muna da wani ɗabi'a, duk mutumin da yake ganiya idan ya ɗaga hannunka to kai ma za a tsallaka da kai. To sai nake ganin kaman ko dai wannan butulcin na baya ne yake shafan na yanzu har yanzu.
Eh to, magana ta gaskiya, ba zan yi magana akan kowa ba, ni zan yi magana a kaina. Akalla yadda wasu mutane suke fitowa duniya su bayyana adadin artist ɗin da suka promoting a harkar fitowa duniya, saboda Allah nake yi da kuma iya wanda Allah zai bashi ikon gani ko ya sani. Na yi promoting artist maza da mata za su kai 20.
Za su kai 20?
Za su kai 20. Amma akwai wanda har yanzu ba zai iya baki a waje wai ya ce wai Adam Zango yana promoting, ai ba ruwan shi, baya promoting kowa. Ka san abin da nake gudu?
A'a.
A sha gani a gurin Ali Nuhu. Sanan da yake taimakawa musamman mata, sai sun kai ƙololuwan inda ya kamata a ce su mai da shi. In za a mai da mutum abin lallabawa, kuma a ce yallaɓai Ali, ko da ka kai mana kaza, za mu taimaka maka, za mu yi maka. Ya kai wannan matsayi daga lokacin da ya fara zuwa da kuma adadin mutane. Amma kowanne a iya daga lokacin da na zo na ga butulcin irin waɗannan matan da wasu mutanen sun fi guda 10 wanda suka masa butulci. Daga kan wannan lokacin sai na ga okay, to in ka bari ce a raina kawai in ɗauke ka ko in ɗauke ki in yi promoting ɗin, kawai na san zaki butulci na ko na san zaka yi butulci na in maka haka. Da na cire wannan abun ya ta faruwa da ni amma bai
Saboda ka cire tun farko.
Na cire tun farko. 'Ya'yan halak a cikin masana'antar waɗanda za su iya, idan sun zama Michael Jackson, su iya fitowa su ce kai ne silan zaman su Michael Jackson, ba su da yawa. Don haka raini ne idan, kamar yadda na faɗa a farko, yau wani Lawan Ahmad shi ya shigo da ke, sai Adamu Zango ya karɓe ki a hannun Lawan Ahmad, sai Ali Nuhu ya karɓe ki a hannun Adamu Zango. To su a gurin su kiran Ahmad, Lawan Ahmad abun kunya ne a gurin su. Waye Lawan Ahmad? Ai bai kai Adamu da ba. To kuma yanzu a hannun Ali nake. To waye Adamu Zango? Ai yanzu a hannun Ali nake, ba ruwan da wani Adamu Zango. Waye mai gidanki? A Ali Nuhu ne mai gidana saboda ina masa godiya kaza da kaza da kaza. Waye star ɗinki? Ko waye star ɗinka? Star ɗinsa, star ɗinta fa Ahmad Hausawa ne. Amma sai ta ce Adamu Zango ne ni star ɗina kaza da saboda tana gurin Adamu Zango. Kada ta kira sunan wani ya jawo mata matsala. Saboda haka rayuwa ce ake yin ta a baibai. Babu godiyan Allah, babu godiyan Allah, babu kuma girmama, ko in ce godiyan Allah shine a wayi gari ma wanda ya kai idan yana neman taimako, kai kuma ka kai kadamin taimaka masa, ka taimaka masa. Ƙarshen ma shine na ƙarshe, in ma ba za ka kira sunan shi ba, to dinga tallafawa a duk lokacin da yake buƙatar 10,000 kamar rage wannan mai oga, wallahi ba ni da kuɗi, ai haƙuri.
In ba kira sunan shi ba ma, shi a gefe ya ce, "Allah sarki, ba komai, ai ni kuma yana taimako na duk da bai kira suna ba, wani abu ba ne." Saboda haka babu maganan yaran, yadda yaran suke ɗauka mai gida, iyayen gidansu suna ba su matsala ko suna min me yasa ba sa. Wallahi wallahi kar su yi kowa da haka ka ajiye ma tunanin wani abin da waɗanda suke tasowa suke yi. Iya yanzu har yanzu ina promoting, har yanzu ina promoting mawaƙa, ina promoting, amma dan baki kira sunana ba bai min ciwo. Kawai abin da na sani shi daga lokacin da ya kamata ki bani credit ɗina da na taimake ki na kawo ki wani wuri, sai ka tsallake ni kika ba wani credit ɗin, to na da kanki kin san kin yi canceling ɗin assigning ɗinki na kamfani na kenan, duk da signing ɗin mu da baki ne, ba wai a takarda. Amma daga wannan lokacin in yi hannun riga da ke, saboda babu dalilin da aka riƙa taimakawa ɗan kunama yana tare da kai amma harbin ka yake yi. To daga na ranar da kika ce Adamu Zango a shi ya min kaza ko ai kaza da kaza, ko kuma Dorayi ne ya miki komai, sai Adamu Zango ya karɓe ki a sadaka, wai ki ce Adamu ne ubangida da shi ya min komai. To ni idan ni ne kika yi wa haka, ba duka babu zagi, amma na fita daga sabgarki, zan sake waiwaya dan yar halaka, ƴaƴan halaka harkar nan akwai su fa, amma ba su da yawa.
Na'am.
Ɗin da za a waye gari a ce mutum a matsa, bari mu ba misali da Na Goma, a halin da Na Goma yake, to zan so a ce a cikin waɗanda Ashir Na Goma ya musu halacci, a samu wani mutum ɗaya wanda zai tsaya kai da kafa a kan matsalolinsa, abin da zai ci rashin lafiya da wannan, tunda matsayin da ya shiga ba a kan shi aka fara ba. Kowa yana kan wannan, mata nawa ka tara, no mata sunanka yadda sunanka yake, in ba a yi a Hausa fim ba, an yi a duniyar fina-finan Indiya. Wanda ya fi kowa a duniya ya waye gari ba kowa ba ne shi, kuma ba shi da kowa. Shi yasa kuma maka Allah ya daga a kai kowane irin matsayi, lokacin da ya ra'ayi shi zai sauke ka, ba kuma wanda ya isa yi wannan, sai dai a ce wallahi da ya sa iya zama ka wallahi ai abin da yake wa mutane ba wani abu da yake wa mutane. Allah ne ya rubuta zai zama ta daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma stardom din shi za ta kare daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wani magana asiri aka yi masa, wani magana da bai, wani magana da aikin banza ne. Saboda akwai waɗanda suke tafiya ma idan ka musu magana, wasu sai su mare ka ma kuma su kuma Allah bai karɓi ɗaukakar su ba, suna nan.
Tana nan har yanzu. Gaskiya.
Yawwa, haka aikin Allah ne wannan, ya ɗaukaka ka kuma ya sauke ka a lokacin da ya ga dama.
Idan ka yau ka gyara, na gyara, wancan ya gyara, za a haɗu tare kuma masana'antar sai ta kai ga ci, ko ba haka ba?
Kwanakin baya ai mun samu matsala da gida na Ali ko mutane da yawa sun sani. Amma babu dalilin da za a kira ni gidan rediyo ya ce waye mai gidan kawai gidan ya wane, bayan kuma da na ce Ali Nuhu ne, kuma eh, Ali Nuhu ne ya yi min abubuwa da dama wajen koyar da wasu abubuwa ko in gani, kamar yadda nake faɗa, sometimes na fi a wajen gani, sa ido yana ta kallo har in iya, ko editing da nake yi kallo nake yi, amma zan iya maka ga wanda suke yin editing din nake kallo. Babu wani abu da za a faɗa kaza da kaza ya babu Ali Nuhu. Na yi butulci, matsala da matsala ta da shi daban da muka samu, haka zalika wannan abin da ya min, alfarmar da ya min da taimakon da ya min daban.
Na'am.
Amma su sauran ba sa haka.
To.
Faɗi ka ban amma wata rana a canza ka.